أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم عجل لوليك الفرج وجعلنا من خير أنصاره وأعوانه والمستشهدين بين يديه. Masu kallon mu masu daraja, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin mu na Ɗan Gatan Allah, wanda insha Allahu wannan shiri za mu ci gaba da kawo muku shi a cikin waɗannan kwanuka masu tarin albarka. Kuma babban bakonmu a cikin wannan shiri, Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi. Allah ta'ala ya ba malam dama halartawa. Akarmakallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahma wa Mustafa.
To malam, mujaddadan muna taya ku murna da shigowa cikin waɗannan kwanuka na murna, wato shigowan watan da Allah ta'ala ya ma duniya babban kyauta a aihuwar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Maudu'inmu na farko da za mu tattauna a cikin wannan shiri na Ɗan Gatan Allah shine musulunci da neman halat. Bismillah ku malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum. As'adallahu ayyamakum wa taqabbal a'malakum.
Wa ayyamakum. Na'am alaikum.
Malam Mustapha, kamar yadda kuka yi bayani, za mu fara ko kuma mun shigo yau musamman gurin da muke rayuwa zai zama ɗaya ne ga farkon wata na Rabi'ul Awwal, wanda zai zama farkon fara magana akan tunawa da haihuwar uban tafiya Alkhatam sallallahu alaihi wa alihi, wanda fa'ida ɗin tunawa da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba tana koma mashi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba ne.
Na'am. Sallallahu ta'ala
Fa'ida ɗin tana dawowa ya zuwa ga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi.
sallallahu. Na'am.
Musamman wani abu da yake da mahimmanci wanda za ka iya cewa a duniyar musulunci akan yi su a kwanakin tunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, wato haihuwar shi.
Na'am.
Ana ƙoƙari ne a koya ma mutane ɗabi'u da bayani karamomi da ayyukan da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi, wanda kaga ƙarshen natija ɗin yana koma ya zuwa ga su masu tunawa ɗin ne.
Sallallahu. Na'am. Sosai.
Fa'ida ɗin maulidi tana koma ma masu mauludin ne.
Masu yin shi ne sosai.
Wannan bi ghaddin nazar akan cewa ladar da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba su, la mawdu'an da ake tattaunawa ko dai ya zama mawdu'ai ne na bayanin mukamai da darajojin manzon Allah wanda zai ƙara musu soyayya ga manzon Allah, wanda kuma wannan zai ƙara musu matsayi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma bayani ne na ɗabi'u da halayyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wanda yake akai zai ƙara dagewa, wanda baya akai zai yi ƙoƙari menene ya kwatanta.
Tattaunawa. Na'am. Sallallahu alaihi. Zai ƙoƙari.
Wanda a dunkule ta kowane fuska ka kalli maulidi, fa'idar shi tana koma ya zuwa ga masu mauludi ɗin ne.
Na'am.
Wannan yasa a bisa ɗabi'a zai zama cewa mawdu'an da za a tattauna ya zama mawdu'ai ne da ƙada'an manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam kowane janibi na rayuwar shi ka kalla, ko da ko ka zauna ne ka yi ta kiran ya Rasulallah, yana da nashi fa'idar da za ta koma mu menene mai ambata.
Sosai. Mai faɗan haka sosai.
Ƙari akan wannan zaka ga ana ƙoƙari ya bambanta daga guri zuwa guri a zaɓi maudu'an da kila ana ganin daidai wannan hali ɗin shine al'umma suke buƙatuwa.
Da ake ciki sosai. Na'am.
Wannan ɗaya daga cikin masu dubawa halin da ake buƙata daidai da maslaha, akwai wannan tasha ɗin mai albarka wacce a wannan shekara ɗin ta duba akan cewa ya kamata mu zo mu kalli ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi mu'amala da gogayya da neman halal.
Sallallahu. Sosai.
Wanda babu shakka babu kokwanto a mutum a kowace makaranta yake rayuwa, ko me aƙida shi, ma damar musulmi ne mai faɗan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, ya san cewa halin da al'ummar musulmi suke ciki na tattalin arziki ba haka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar su ba.
Muhammadu Sallallahu sallallahu. Sosai.
Wannan kowane ne Wanda babu shakka da ba mu ne cima baya ba. In aka zo maganar karatu, za ka ga ana so ko ba a so sai an tarar da mu ne a gaba.
Musulmai su suka yi Sosai.
Wannan yasa wasu darussa har yanzu da ake yi na boko, in ka bi diddiginsu sai ka tarar da akwai musulmai masu yawa da suka taka rawa a wannan fanni ɗin.
Sosan gaske.
Illa kawai talaffuzin yadda suke faɗar su a turance sai suka ɗan caccanza su akan menene yanda yake a larabci.
Suka ɗan canza musu.
Wanda in ka bi diddila za ka tarar da menene al'umman musulmi ne ja gaba.
Sosai.
Tattalin arziki za ka tarar mu ne ja gaba. Ba wa ilimi, ba wai mu muna ba lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da waɗanda suka gabace mu ba muna zaunawa sai an samar da wani abu ba sannan musulunci ya zo ya bashi hukunci ba. Kafin a samar, musulunci ya hango abin da zai auku shekara dubbai masu zuwa, ya faɗi hukuncin shi.
Sun yana da hukunci. Ya samar mishi da hukunci.
Amma yanzu sai aka wayi gari la ba wai mu mu ci gaba a duniyar karatu din ba, zaunawa muke yi sai sun kirkira sannan mu zo mu yi ta rigima wannan ya halatta ko bai halatta ba.
Kaga wanga mugun ci baya ne.
Wannan kaga ci baya ne.
Sosai.
Saboda haka muna so mu bayyana a musulunci daidai gwargwadon yadda yanayi zai bayar. Sauran bahasi din muna da rai da lafiya a fiyayyen halitta za mu yi ba wannan bahasi din ya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi mu'amala da gogayya na ƙoƙarin inganta arzikin al'umman musulmi.
Na'am. Na'am.
Illa kawai a wannan lokacin, musamman ma al'asafi shadid, duk mutumin da ya karanta addini ya kalli al'ummanmu zai ga cewa wasu gurare an juya ƙasa sama ne insafi akan abin da yake da alaƙa da neman halal.
Sosai.
Ta yadda an wayi gari zaka mutum zai iya zaman shi ya ƙi zuwa ya nemi halal. Me neman halal ɗin in bai taimake shi ba sai ya zama shine abin zagi.
Shiga laifin shi.
Me yasa bai son bai da taimako?
Sosai.
Wanda ka'ida ta asasi a addinin musulunci ba shine taimako ba.
Shi ma ya tashi.
Duk lokacin da ka ji ana a taimaka, wannan yana nuna cewa ka'ida ce wani bai sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi ba. Wannan zan bayyana a hankali a hankali.
Na'am.
Ko da ko a gurin Allah yana da uzuri. Dan rashin sauke nauyin wani lokaci zai zama mutum yana da uzuri, wani lokaci zai zama bai da uzuri.
Sosai. Wani lokaci kuma bai da sosai.
Amma ka'ida ta asasi a addini, duk lokacin da ka ji an ce a kawo taimako, wannan yana nuna ka tabbata wani bai yi aikin da Allah ya ɗora mishi ba.
Na'am.
Kaga ka'ida ya kamata a gurinmu ya zama wannan da bai taimaka ba a ce eh wane ba haka ake rayuwar duniya ba. Ya kamata a rinka taimaka ma dangi da yan uwa.
Sosai.
Amma faɗa na farko da na ƙarshe a ƙare shi akan wannan da ake buƙatar a taimaka ma, me yasa baka je ka nemi naka ba?
Ya kamata kai ma ka tashi ka Sosai.
Ya kamata ka tashi ka nema. Wannan shine ka'ida ta asasi, amma sai ya zama cewa an juya shi. Kuma ka ce kamar muhimmi shine a yi ta wa'azi akan neman ba da taimako. Da gaske ba da taimakon yana da kima, yana da daraja. Amma alhaƙu wal insafu, manzan Allah ba haka ya koya ma al'umma ba. Manzan Allah da gaske ya faɗi ruwayoyin neman taimako, amma ruwayoyin a tashi a nema sun fi ruwayoyin a taimaka.
Shine mutum ya tsayu da kai. Yawa sosai.
Lahaja ɗinsu da kalmomin da manzan Allah ya amfani da su, da su ake gaya ma al'umma. Akwai wanda in an gaya mai cewa wannan zaman jagon ɗin da kake yi ba fa addini ba ne, in ibada kake so ka yi ga falalan neman nan, da mutane da yawa sun tashi, masu yi suna yi suna ɗan shan ruwan tsuntsaye, da sun ƙara dagewa.
Ga abin da manzon Allah ya faɗi. Sosai.
Wannan kuma a tashi a nema ɗin shi zai warware matsala. Ta yadda a dunkule, kamar yadda malaman suke bayani, in ka kalli ƙa'ida ta asasi a addini, za ka ga tattalin arziki a hannun mutane yake, ba a hannun gwamnatin musulunci ba.
Tabbas. Na'am.
Ita aikin gwamnatin musulunci shine ta zuba ido cewa al'amura suna tafiya daidai, ba a zalunci wani ba, ba a wa wani ha'inci ba, wani bai yi son rai ba.
Ta ga ya ake juyawa.
Amma asalin dukiya hannun al'umma take, ba hannun gwamnati ba. Ba gwamnati ce take yin masu kuɗi ba, la masu kuɗin hannun al'umma yake.
Sosai.
So a dunkule abin da muke so mu yi, illa kawai tashin farko muna da buƙatar mu gano alaƙa da take tsakanin duniya da lahira.
Na'am.
Cewa menene alaƙa tsakanin duniya da lahira?
Na'am.
Alaƙa ce da lahira daban, duniya daban, ko kuma la da duniyar da lahira suna da wata alaƙa mai ƙarfi, ko kuma la asali abu ɗaya ne, illa kawai ɗaya zahiri ne, ɗaya kuma menene?
Duniya da Indimajiya ce alaƙa. Batini.
Batini.
Sosai.
Wannan malamai sun yi ƙoƙari A gurin su bayyana hanyoyi na alaƙa tsakanin duniya da lahira, wanda za ka iya cewa akwai mahanga guda biyar. Mahanga ta farko, waɗanda ba ruwansu da ba su yi la'akari da abin da ya zo a addinin Musulunci ba da sauran addinan da za su iya suka yi imani da cewa akwai makoma ba. Suka ce ba wata alaƙa tsakanin duniya da lahira. Duniya daban, lahira daban. Ɗan adam yana rayuwa a wannan duniya ɗin, sannan zai bar wannan duniya ɗin ya koma wata zuwa duniya. Amma me alaƙa tsakanin wannan duniya ɗin da waccan duniya ɗin? Suna cewa la, ba wani alaƙa tsakaninsu. Zai iya yiwa nan kana da kyakkyawa, can ya zama ka tarar da menene?
Mummuna. Na'am.
Nan ka sha wahala, can ka je ka ji daɗi. Nan ka ji daɗi, can ka je ka sha wahala. Saboda haka ba wani alaƙa tsakaninsu. Mahanga ta biyu ta ce la wala, akwai alaƙa, illa alaƙa ce ta sanyawa. Allah subhanahu wa ta'ala shine mahalicin komai da komai.
Subhanahu wa ta'ala.
So ya kawo ɗan adam ne a nan duniya, ya kawo mishi tsari. Wanda ya bi tsarin Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mai tanadin gidan aljanna. Wanda bai bi tsarin ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya mishi tanadin gidan wuta. Ba wai dan akwai alaƙa tsakanin duniya da lahira ba, ba wata alaƙa tsakaninsu. Illa kawai ita duniya gida ne da nan Allah ya sanya a yi ayyuka. Saboda haka ladar aikin da za a baka bata da alaƙa da aiki din. Kawai Allah ne ya ga dama ya sanya wannan lada ɗin cewa in kai yi kaza to zan baka wannan lada ɗin. Wannan shi ma zaka ga zaka iya cewa alaƙa da take tsakanin duniya da lahira alaƙa ce ta sanyawa. In muka yi yaren ɗalibai, alaƙa ce i'tibariya. In aka ce abu i'tibari ne, ba wani abu ba ne da yake haƙiƙi waƙi da takwini ba da reality. In akwai shi wanda zaka ce gashi shine, la, wani ya sanya. Yanzu kamar mu ce shugaba i'tibari ne.
Na'am, mutane ne.
Mutane ne suka taru suka mai da shugaba shugaba. Yau suka ce kai ba shugaba ba ne, shikenan ya tashi ba shugaba ba ne. Ko wane ne ko. Saboda haka wani abu ne mutane ne suka mai da shi shugaban. Yau in suka ce mu ba mu yarda kai shugaba ba ne, shikenan menene? Ba shugaba ba ne. Ko da ko Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe shi a matsayin shugaba. Ko da ko inda Allah shugaba ne, madana mutane ba su karɓe shi ba, ba sunan shi shugaba ba. Wannan yasa annabawa da yawa suka zo aka kashe su, ba su yi menene ba? Shugabanci ba. Alhali a gurin Allah su ne shugabanni. Saboda me yasa? Shugabanci itibari ne na duniya, ba wani abu ba ne waƙi'i, abin nan takwini ba. So suka ce alaƙar duniya da lahira a wannan mahanga ce. Mahanga ta uku suka ce la, ba alaƙa ba ce ta irin wannan ba fa da kuka yi bayani itibari ba. Alaƙa ce da da gaske sawa aka yi, amma sawa da tana da alaƙa da takwini. Ba wani abu ba ne da kila sanyawa kawai aka yi ba, sanyawa ta mai sanyawa ba. La, wani abu ne da hakikatan takwini ne. Kamar yanzu mu zo mu ce baba. Baba da gaske Musulunci ya ce baba baban ɗan shi ne. Amma kuma wani abu ne da yana da alaƙa da takwinan baban shi ne.
Sosai.
Shi ya haife shi.
Na'am, sosai.
Wannan babana ne. Ya da gaske Musulunci ya ce baba ne, amma kuma hakikatan akwai alaƙa ta hakika, waƙi'i, reality in sa ta'abir, takwini tsakanina da menene?
Wadda take
Da babana.
Sosai.
Suka ce to alaƙar da take tsakanin duniya da lahira da gaske Allah ya sanya, amma kuma ba alaƙa ba ce irin ta na sanya in na ga dama na ɗauke ba tare da waƙi'u da reality da takwinan ba suna da alaƙa da juna. La, sanyawa aka yi, amma sanyawa da akwai alaƙa ta takwini, alaƙa ta hakikatan. Ladan nan da an sanya da gaske an sanya lada, amma ba wani abu ba ne kawai itibari ba. La, wani abu ne da yana da alaƙa da waƙi'u da reality.
Sosai.
Mahanga ta huɗu suka ce la, duk ba bahasin sanyawa ba ne fa, bahasi ne na sababi da abin da yake sababawa. Duniya ita ce sababin lahira.
Aikin da kake yi a nan shine sababin ladarka a gobe kiyama. Ba wai Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ya ce zan baka yan hurul ini ba ne guda 70,000 bayan da suke faɗa.
Kawai.
La, ya aje aiki ne da natijar aiki da abin da aikin yake sabbabawa shine in ka yi ya haifar ma da auren menene?
Aikin ne za a samu.
Yan hurul ini 70,000.
Waɗannan hurul
Saboda haka ba wai sanyawa ba ce irin yadda kuke faɗa ba fa. Sababi ne tsakanin abin da sababi yake sababawa. Duniya ita ce sababin samuwar lahira. Idan ka yi aikin kirki a nan, natijar da za ka girba gobe kiyama shine na aikinka.
Na aikin da.
Mutum ne yanzu ya hau bene, da ya hau bene mai hawa 100 muƙaddara shi, ya gangaro da kai. Wannan gangarowar da ya yi da kai, ba wani wanda yake cewa natijar da zai bayar shine in ya faɗo ya karkare. La, sababin aikin shi ya hau bene, ga titi a bakin titi mai hawa 100 ya faɗo da kai. Natijar aikin shi shine in ya faɗo menene? Ya karkare. Karkare wannan zai iya yiwuwa ya shekara 10 bai warke ba, zai iya yiwuwa ya shekara 1 ya warke, zai iya yiwuwa har abada ba zai warke ba.
Yana iya shekara.
Ƙarshe dai me ya sabbaba mishi ya danganta ya ya faɗo.
Wannan aikin
In ya faɗo faɗowar da bayan shekara 1 zai warke, wannan kaga natijar aikin shi ce. In ya faɗo faɗowar da shekara 10 zai warke, wannan natijar aikin shi ke. In ya faɗo faɗowar da ba zai warke ba har abada, wannan natijar aikin shi ne. Wannan yasa Allah zai sa wani wuta shekara 1 ya fitar da shi saboda natija aikin shi ne. Wani shekara 10 ya fita, wani har abada khalidi na fiha, har abada ba zai fita ba. Me yasa?
Sosai.
Saboda hanyar da aikin da ya haifar, natijar da yake bayarwa shine ya dawama a wutar jahannama. Wannan ka kalli ayoyin Alkur'ani akwai masu ƙarfafa wannan Mahanga ɗin.
mahangan.
Wannan yasa Imam Ali alaihi salam ya dunkule ya ce a duniya mazra'atul akhirah.
Salam.
Duniya shuka kake yi, yaushe za ka yi girbi abinda ka shuka? Gobe kiyama. Mahanga ta biyar suke cewa la, ba alaƙa ba ce ta illa da ma'aluli, sababi da abin da yake sababawa ba. La, alaƙa ce ta baɗini da zahiri.
Ɓoye da bayyane.
Ɓoye da bayyane. Wato da duniya da lahira kamar sule ne mai fuska guda biyu. Nan sarki yake da shi,
Nan kuma wanga ɓangare Sosan gaske.
kaka ba sarki ba. Amma asali abu nawa ne? Abu ɗaya ne.
Abu ɗaya ne sosai.
Suka ce duniya da lahira abu ɗaya ne fa. Kawai duniya zahiri ne, lahira kuma baɗini. Suka ce kuma ayoyin Alƙur'ani, akwai ayoyin Alƙur'anin da suke ƙarfafa wannan mahanga ɗin fa.
Wannan mahangan tasu sosai.
Ya ce ba ku lura ba Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa yawma tubulas sara'ir, lokacin da za a bayyana abin da yake ɓoye a lahira. Me Allah yake so ya ce? Wannan abin da nake bayyanawa a lahira, dama tun a duniya akwai shi fa.
Eh, sosai.
Ba a ganin shi ne.
Sosai.
Ba ku gan shi ba ne. Yanzu lahira me muke yi? Wannan ɓoyayyun abubuwan yanzu mu bayyana su, su bayyana a fili.
A bayyana su.
Wannan yana nuna kenan lahira ba wani sabon abu ne za a gani ba. La, wannan abin da yake duniya a ɓoye shine yanzu Allah subhanahu wa ta'ala zai bayyana. Inna ma ya'kuluna fi butunihim nara. Dukiyar maraya, masu cin dukiyar maraya a zahiri me muke ganin suna ci? Zai iya gida ne, kuɗi ne, Abinci ne.
Sosai. Kuɗi ne, abinci ne.
Amma Allah ya ce muna la, a zahiri kuna ganin abinci suke ci, amma hakika ne me suke ci?
Amma dai wuta ce.
Wuta. Gobe kiyama zai bayyana, la, wannan kuɗin da suka ci menene?
Wuta Sosai.
ce. Wanda a dunkule, alhaƙu wal insafin, ka kalli ayoyin Alƙur'ani da riwayoyi, zaka ce ko dai mu karɓi mahanga ta biyar ko mu hangi mahanga ta huɗu, cewa duniya ita ce sababin samuwar lahira, ko kuma duniya baɗinin lahira ce.
Sosai. Sosai.
Wala Allah wani ya ce, Judi, me yasa kake wannan mukaddima ne? Wannan yana nuna kana da buƙatar duniya mai kyau da kuma lahira mai kyau.
Sosai.
In ya zama baka da duniya mai kyau, kar ka yi tsammanin gobe kiyama ka samu lahira mai kyau, hasasan ba za ka same ta ba.
Sosai.
Wannan yasa Allah ya ce rabbana Atina wa fil akhirati Wannan yana nuna cewa duniyar da lahira duka masu kyau ake so ka samu.
fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Sosai.
Kuma Allah da ya tashi a addu'a din bai fara cewa Allah ba ni lahira mai kyau ba. Me ya ce Allah ya bashi? Duniya mai kyau.
Duniya mai kyau.
Saboda ba zai yi ya samu lahira mai kyau ba ma damar baya da menene?
Duniya mai
Duniya mai kyau. So wannan in ya zama cewa musulunci haka yake kallon duniya, dan Allah dan annabi, yana da buƙatar mu mu zauna?
Mazra'atul akhirah. La.
Musulunci ya ce lahirarka sababin duniyarka ce ko kuma baɗinin duniyarka ce. Wannan rayuwar da muke, kai da kanka ka sawwara gobe kiyama Allah ya ce baɗinin wannan rayuwar da muke a ƙasashenmu.
Akwai matsala.
Muna tsammanin mai kyau ne?
Akwai matsala.
Akwai matsala. Wannan nan duniya mun wahala, lahira menene mun wahala.
Wallahi akwai matsala.
Alhali Allah alƙur'ani ƙarara ya gaya mana me nake so ku yi a duniyan nan. Ni ba ina so ku zo ku zauna ku yi ta cewa lahira lahira ba. La, lahiran nan fa ma damar duniyar ku bata gyaru ba, ba za ku same ta ba. Me yasa? Saboda duniya ɗin nan baɗini ɗin lahira ce, ko kuma ita ce sababin ka samu lahira. Wannan nan gaba a hankali a hankali, wala Allah wani zai ce Judi ya zo da bakon abu, ku yi haƙuri, a hankali hankali zai bayyana. Ma damar kana son lahira mai kyau, to kana da buƙatar duniya mai kyau fa.
Zai bayyana sosai. Sosai.
Ma damar kana so gobe kiyama ka ga mai kyau, kana da buƙatar duniya mai kyau. Tambaya ta asasi da zai zo a nan, me ma'anar duniya mai kyau?
Na'am.
Wala Allah tashin farko zai ce duniya mai kyau shine ka zo ka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wannan babu shakka in ka tambayi musulmi zai ce duniya, daga cikin amsoshin da musulmai za su baka in ana neman duniya mai kyau, za su ce duniya mai kyau shine mutumin da ya zo ya bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala ya koma.
Zai ce maka ita ce. Ya bauta.
Wala Allah zai kara ma da cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni.
Wala liya.
Kuma ban halicci aljannu da mutane ba sai domin su bauta mini.
Na'am.
Ƙari akan wannan, za mu ga Alƙur'ani mai girma ya ƙarfafa abin da yake da alaƙa da sha'anin bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Ta yanda za ka iya cewa ɗaya daga cikin manyan hadafi na aiko da annabawan Allah subhanahu wa ta'ala shine menene?
Na'am. Alaihi salam.
A bauta ma Allah maɗaukakin sarki. Laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut.
Rasula.
Kuma lalle ne hakika mun aika a cikin kowace al'umma da wani manzo wanda yake cewa ku bauta wa Allah kuma ku nisanci menene?
Dagutu.
Babban hadafin aiko annabawa shine menene? Bauta Allah. Muka duba wasu ayoyin Alkur'ani, Allah yana cewa inna Allah rabbi wa rabbukum fa'buduhu hadha menene?
Siratun mustaqim.
Siratun mustaqim. Kuma lalle Allah ne ubangiji na kuma ubangijinku, saboda haka sai ku bauta masa. Wannan shine tafarki madaidaici.
Na'am.
Wannan kaga za mu iya cewa a tashin farko za mu ce rayuwa mai kyau a duniya ita ce rayuwar bauta Allah.
Bautar Allah sosai.
Saboda haka yana nuna in ka bauta ma Allah a duniya ɗin nan, ka yi rayuwa mai kyau.
To ka yi rayuwa mai kyau. Na'am.
Wala Allah wani ya ce Judi, daidai da wannan me alaƙar shi da neman halal? Sai mu ci ba matsala. In ya zama cewa bautar Allah shine abu mafi, shine rayuwa mai kyau, sai mu zo mu tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala Muhammad.
cewa menene mafi fici a bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala? Rayuwa mai kyau a mahangar musulunci, daidai da wannan bayanin da muka yi, shine menene?
Na'am.
Mutum ya zo duniya ya bauta ma Allah.
Bauta ma.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Imam Bakir alaihi salam yake cewa daga baban shi Imam Sajjad, daga baban shi Imam Husaini, daga Imam Ali, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Manzon Allah yake cewa al-ibadatu 70 juz'an afdaluha talabul halali.
Na'am. Na'am.
Bautar Allah nan da Ban halicci ɗan adam da aljani ba sai dan ya bauta mini.
Ya bauta mu. Na'am.
Manzon Allah yake cewa tana da juzu'i 70 ne.
Na'am.
Amma duk wanda ya fi a cikin juzu'in nan shine menene? Nemi halal.
Na'am. Kaga ta ɗauki babban kaso sosai.
Ta ɗauki babban kaso. Wannan yana nuna in kana so ka samu lahira mai kyau, kana da buƙatar menene? Ka tashi ka nemi halal.
Na'am.
Wala Allah, ba wai ana cewa ka yi kuɗi ba, la.
Na'am. Mhm.
Shi ka san me addini yake so ya yi, ko baka taimaki kowa ba, baka buƙatar a taimake ka.
Lalura ka dai ka iya da kanka.
Lokacin da ya zama ka kai wannan matsayin shine za a ce eh wallahi ka sauke nauyin da Allah ya ɗaura ma.
Na'am.
Baka buƙatar taimakon kowa. Ba a ce dole sai ka taimaka ma wani ba, wannan lada ta taimakon wani lada ce ta mustahabbi.
Mm.
Shi kuma in kana so ka samu wannan garaɓasa ɗin, to akwai buƙatar ka wuce buƙatunka. Amma yanzu mu bahasin mu ba fa shine mutane su zama masu kuɗi ba fa. La, bahasi shine yawa yawa malam, kowa ya tsallake bodar talauci.
Farko dai mutane su hidda ƙarfin buƙatunsu sosan gaske, wanda kuma lil asafi shadid.
Wannan kuma ma damar mu mun yi imani da cewa rayuwa mai kyau fi duniya hasana yana nufin mu bauta ma Allah.
Na'am. Mhm.
To manzon Allah yana ce mana duk abin da ya fi a bauta Allah shine ka je ka nemi halal.
Na'am.
Me aka yi ba ma cikin masu nema? Da gaske ne yanda muke faɗa ɗin rabbana atina fid dunya hasana ne?
Kuma dole akwai buƙatan.
Me yasa musulunci yake da buƙatar ya ce mana duk abin da ya fi a bautar Allah shine neman halal?
Na'am.
Ka duba ka gani mana, mu guraren mu yanzu baka buƙatar aya alƙur'ani ko ruwaya. Zo ka kalli mai so ya yi addini, ni ban ce ma shaidani ba, tunda akwai masu so su yi addini da suna neman halal ɗinsu.
Na'am.
Zo ka kalli rayuwarsu ka gani, ka ɗauko irin su mai so ya yi addini amma bai fi ƙarfin bukatun shi ba, ka kwatanta su ka gani addinin wane ne ya fi muhimmanci.
Nawa ya fi cika
Nawa ƙarshen duk tikin aka yi magana mu ce sallah. Zo ka samu wani bawan Allah da ya fi bukatun da abin da yake samu a rayuwar shi ya fi ƙarfin buƙatar shi, mu ce daidai buƙatar shi da ta iyalin shi.
sosai.
Da safe in ya tashi ya san me za a ci, da rana ya san abin da za a ci, da daddare ya san me za a ci, kuɗin makarantar yaran shi ya san ya za a iya biya su, bai da wannan matsala.
Da rana da dare kuma. Mhm.
Da wani bawan Allah mai so ya yi addini, in ya tashi da safe bai san me zai ci ba, da rana bai san me za a ci ba, da dare bai san me za a ci ba.
Bai san inda za shi ba. Na'am.
Ka haɗa su, ka zo ka haɗa su su yi sallah ka gani.
Ka zo ka ɗauki alƙalami ka sa hannu
Wannan sallah ɗin wannan na farko me yake tunani a sallar shi? Dan Allah dan annabi, in yana so ya halarto da zuciyar shi, zai zo ne ya fara tunanin in an jima ya za a yi a ci abinci, ban biya kuɗin yaro ba, ban yi menene ba. An sallar shi ta fi ta wannan.
sosai.
An natsuwar shi a sallah ta fi wannan.
To insha Allah akar makalla suna ce mana lokaci insha Allah.
La mushkila, ba mu da gaggawa, zan warware zare da abawa hankali hankali insha Allah.
Eh, insha Allah muka dawo sai ku dora. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah kamar yadda aka saba za mu je hutu, wanda in muka dawo malam zai dora bahasi daga inda muka tsaya. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allah masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla kuna mana kun buga mana misali da mutum biyu, wanda ya fi ƙarfin bukatan shi da kuma wanda bukatan shi tafi ƙarfin shi, sai muka je hutu. Bismillah ku.
Wato Malam Mustapha, ina so in bayyana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da yake cewa duk abin da ya fi abauta Allah shine mutum ya je ne ya nemo halaliyar shi.
Na'am. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi. Mhm.
Wannan wani abu ne mu a rayuwarmu a bayyane yake insafi.
Mhm.
Wannan yasa na buga misalin ɗauki mai iyali da ya fi ƙarfin buƙatun iyalin shi da wanda kuma bai fi ƙarfi ba, ka zo ka aza su su yi sallah kuma ka ba su imani iri ɗaya.
Mhm. Na'am.
Dukkansu bayan Allah ne, suna so su yi sallah ta gaske.
Mhm.
Dan Allah dan annabi, wane ne zai fi natsuwa a sallar shi?
Dole wanda ya fi ya rinjaye bukatan shi,
Dole wannan waƙe ne. Ko da ko ƙarshe ka ce wannan yana sayar da suluku ya yi fana'i, la mushkila, ya yi fana'i fillah, wannan shi ma ya yi fana'in sha Allah.
sai ka gane cewa yanzu wafi sosan gaske.
Sai ka gano cewa iri ɗaya ne ko ba iri ɗaya ba ne, balantar har a gurin Allah ba ko fana'i suka yi ko da sun kai muƙamin qutubul a'azam, qutubiyya din wannan kaɗan ta fita wancan.
Ta fi ta wancan sosai
Saboda ba inda za a iya kai qutubiyyal a'azam yana a wannan matsayin, ba zai taɓa yiwa ba malam.
sosai.
Saboda manzon Allah ya faɗa zai yi ta makarkata ne da rawa mana, mukashafar da za a yi mishi ba zai gane me yake gani ba maulana.
Zai ta makarkata ne, bai sosai, bai gane, bai ganewa
Sai maulana ya dawo yana jin yunwa, yaushe zai gane me ya gani ne?
sosan gaske.
Wala Allah wani ya ce ai bai da alaka da abinci, amma ai neman halal din, tunda manzon Allah ya kira shi da afdalul ibada, dole ya zama yana da rawa a mukashafa malam.
sosai. Sosan gaske, sosai.
Wa illa da baya da rawa, bai buƙatar manzon Allah ya ce mana shine afdalul ibada.
Sosai.
Shine mafificin ibada, ka je ka nemi halal. Ɗauki azumi, ƙiyasta mai azumin da la sahur yake da shi, ko kuma kame kame yake, wala buɗe baki yake da shi kame kame. Ka sawwara wani bawan Allah mumini da yana da shi, ya azumin nasu zai kasance?
Sosan gaske, akwai bambanci.
Hajji dama wanda bai da komai ba ka tsammanin ya tafi aikin hajji ba.
Ba, amma
Allahumma illa wannan sai in wani ya biya mishi, wannan kuma kaga yana da kyau. Amma lada tana gurin wane ne? Wanda ya biya din mana.
Sosan gaske.
Zakka ba. Wannan su ne muhimmai addinin Musulunci, mu zo mu kalle su mu gani. Ƙarshen an yi magana muhimman ibadu da muke ta raddadawa har wasu suna su ne a sashen Musulunci, guda nawa ne? Biyu dai, wanda bai nema dai baya ciki, kaɗan ya hasara a kansu.
Sosai, aikin hajji da zakka
Hakki da zakka dai wanda baya nema, bai neman halal, babu shi a cikin shi, shi yasa baya ma tunanin su, ya ma ake fitar da su bai sani.
bai da su. Eh, lalle shi bai ta cikin Zai komo ɓangaren sallah ne
Bai me yasa kan shi a ciki? Wanda yana nuna ko ta nan muhimman addinin Musulunci kai babu kai a ciki. Zo sallah, sallah ka haɗa su yadda kake tunanin abinci me zaka ci da sauransu, shi kanshi mutumin da yake da matsalar me zai ci, kwakwalwar shi ba ta aiki.
Sosan gaske, duk yanda ya yi ƙoƙari ya samar da tarkizi, ya samar da natsuwa, to zaka iske yana kwacewa.
Yanda ya yi ƙoƙari. Ba ka haɗa shi da wanda lafiya ba, baya da waɗannan matsalolin ba.
Sosan gaske.
Ni ba wai wala Allah wani ya ce akwai mai kuɗin da baya yin haka, ni ba shi nake magana ba, ni ina maganar mumini bawan Allah mai so yayi addinin.
Mumini wanda yake-
Kuma muna da su a cikin waɗanda sun fi ƙarfin bukatunsu.
Sosan gaske.
Wannan yasa zaka ga wani ya kwashe wata 3 jere da juna yana azumi.
Sosai.
Wannan ba wai sunan shi labari ba, muna zaune da su.
Sosai.
Aka gan shi ya menene, ya azumci Rajab gabaki ɗaya, Sha'aban gabaki ɗaya, Ramadan ya wuce nesa ko a kusa baka cewa yana azumi.
Kuma bai jin shi ga jiki ne.
Wala Maulana, malam Ramadan in ya zo Allah Allah muke ya wuce malam.
Sosan gaske, saboda yanda ya
Saboda yanayin mutum me zai ci ne bahasin shi ya biya bushe malam.
Ya Rabbi. Ya Rabbi.
Me yasa wancan yi wata 3, mu ma idan muna so mu yi.
Sosai.
Amma la a jikin shi zaka kalla ka gani wala abin nan.
Amma halin da yake rayuwa ta fi.
Me yasa? Saboda daidai gwargwado yana cin abin da zai gina mishi jiki. So wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana gaya mana indi rayuwa mai kyau shine bautar Allah. To ku sani mafi kyawu, mafi fici a bautar Allah ɗin nan, ku je ku nemo makanku halal. Ku je ku nemo halal. Wannan zai zama lokaci ɗaya a bautar Allah kun samu abin nan a rayuwar duniya kuma ta yi kyau. Me yasa manzon Allah yake faɗa haka? Saboda bayan da za a yi lahirar ka ta yi kyau, duniyar ka ba ta yi kyau ba. Duniyar ka bayan da za a yi ta yi kyau kana fama da talauci, ba zai taɓa yiwuwa ba malam. Ko da ko kaga akwai mai ɗaukar nauyinka, amma gobe kiyama in an tafi za ka tarar da cewa yanda nan ya ɗauki nauyinka, ladarka ta kiyama tana hannun shi malam, ba ta hannunka.
Sosai.
Wannan a matsayin misali, Imam Sadiq alaihi salam, Umar ibn Yazid yana ce ma Imam Sadiq alaihi salam, yake cewa wani mutum ya zo a gurin Imam Sadiq alaihi salam, yake ce ma Imam Sadiq: la'aqudanna fi baiti, zan yi zama na a gida, wala usalliyanna, zan rinka ta sallata, wala asumanna, zan yi kuma azumi, ya zama sallah kawai da azumi nake yi, wala a'budanna rabbi, kuma zan bauta ma Ubangiji na, duk abin da Allah yake so a yi zan yi zikiri, zan yi salatin manzan Allah, bana giba, bana ƙarya, bana ƙazafi, bana zina, duk wani abin kirki na tattara shi.
Salamullah.
Ya ce fa amma riski fa saya atini. Ina da yaƙini tun da na sauke nauyina da Allah ya ɗaura min ina gida, Allah zai kawo min arzikina. Faƙala Abu Abdullah alaihi salam, Imam Sadiq ya ce: hadha ahadu thalathati alladhina la yustajabu lahum. Imam Sadiq ya ce wannan wani abu yake yi da ba addinin Musulunci ba, wannan ɗaya ne daga cikin mutanen da in sun yi ibada Allah baya karɓa ba. Me yasa? Saboda kawai bai je nemo halal ɗin shi ba.
Mu tsaya mu kalle shi da idon basira. Ba tawakkali ba ne, ala gafarta malam. Wai ka ce kai ka zauna ba za ka nemo ba, tunda kana wa addini hidima Allah zai kawo wani yayi ma. Ba a ce Allah bai kawo ba, yana kawowa, amma kana da buƙatar kai ma ka sauke naka.
Amma kai ka tashi Sosan gaske.
Da gaske a yi hidimar yana da amfani.
Na'am.
Kuma masu yi suna da lada.
Sosan gaske.
Kuma zai ƙarfafa wannan, amma shi ma lazimi ne ya tashi menene? Ya nemo nashi, komai kankanta shi ko.
Na'am.
Komai kankanta shi. Imam Sadiq alaihi salam yake ce muna wannan baya da lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yana ɗaya daga cikin mutane ukun da Allah ba zai karɓi ibadarsu ba.
Za a karɓa Na'am.
Me yasa?
Saboda bai
Saboda bai je ya nemo halal ɗin shi ba.
Sosai.
Mu me muke yi ne? Mu da wallahi halin mu ba ma irin na wannan ba ne da yake cewa ya zauna yana sallah, yana azumi, yana ibada, baya ƙarya, baya lala. Wala mu ba ko ɗaya da muke yi malam. La wancan muka je muka nema, wala wannan muke yi. Gara ma wannan shi ibada yake yi.
Ya gwanda shi yarin
Wala gara shi la akalla. Amma a haka Imam Sadiq ya ce wannan ibadar da yake Allah ba zai karɓa ba.
Na'am.
Saboda mafificiyar ibadar da tubalin ya samu duniya hasana ya rasa shi malam.
Na'am.
Wannan wata ruwaya, wannan in yayi sa'a Allah ya karɓa. Shi ba bai irin da wannan ba da cewa shi ba zai je ya nema ba, la kawai shi dai ya shagaltu ne da ibadodin shi, aka samu wasu muminai suka hutar da shi ya zuwa kasuwa.
Na'am.
Malami ne ya shagalta da karantar da ɗalibai, aka samu wasu muminai suka hutar da shi da zuwa kasuwa. Malami ne mai isar da saƙo, ya shagaltu da isar da saƙo, aka samu wasu muminai suka hutar da shi. Wannan kaga shi bai ce ba zai je ba.
Na'am.
Zan zo in yi ƙarin bayani. Wala Allah wani ya ce karatu da sauransu diya za ku yi da su, la mushkila, inna Allah ma asabiri.
Sosan gaske.
Wannan ruwaya ce daga Abu Ayyub
Na'am.
Al-Harawi, yake cewa kunna julusan inda Abi Abdullahi alaihi salam.
Salam.
Mun kasance a gurin Imam Sadiq alaihi salam, sai ya zama Ala'u ibn Kamil ya halartu. Muna zaune sai Ala'u ya zo, fajalasa qaddam Abi Abdullah alaihi salam, sai ya zauna a gaban Imam Sadiq alaihi salam.
Na'am.
Afwan, kafin karanta wannan ruwaya din, bari tafi ruwaya ta gaba. Wannan zan dawo karanta wannan ruwaya din. Yake cewa akwai wani mutum ya zo shi kuma daga Mu'alla ibn Khunais, daga baban shi, yake cewa wani mutum ya tambayi Imam Sadiq alaihi salam.
Na'am. Na'am.
Ya ce ina gurin, ya ce buƙata ta same shi. Mutum ne ya zo a gurin Imam Sadiq alaihi salam, yake gaya mishi cewa ga halin da yake a ciki. Sai Imam Sadiq alaihi salam yake cewa to wannan mutumin da ya zama haja buƙata ta kama shi, me yake yi ne?
Na'am.
Tunda mutum ne ya zo gurin Imam Sadiq alaihi salam.
Na'am.
Shi mai ba da ruwaya din yake cewa ina zauna a gurin.
Na'am.
Da zai ce buƙata ta kama shi, sai Imam Sadiq alaihi salam yake cewa me yake aikatawa ne?
Na'am.
Tunda da ya zo yi gurin Imam Sadiq yake cewa ai wane ya buƙata ta kama wane na da buƙata.
Kama shi,
Bari in dunkule ruwaya din. Mutane ne guda biyu.
Na'am.
Dukansu muminai ne. Ɗaya shi ne wanda yake fita ya nemo abincin nan. Ɗaya kuma zaune yake shi yana ibada.
Na'am.
To sai shi mai fita ɗin ya nemo ya zo gurin Imam Sadiq alaihi salam yana magana, sai aka ce ina wane yake, ɗayan abokin nashi.
Na'am.
Imam yake cewa fama yasna'ul yawm?
Me yake?
Abokin nan naka me yake yi yau? Qila fil baiti ya'budu rabba. Sai aka ce Allah yana gida yana bauta Allah.
Na'am. Yana nan yana ta bautar Allah.
Qala alaihi salam fa min aina qutuhu?
To ya ake yana samun abinci? Min inda ba'd ikhwanihi. Yan uwan shi suke kawo mishi abinci ɗin. Kaga shi bai ce ba zai je kasuwa ba.
Na'am.
Ba zai ce ba zai nemi halal ba, amma yan uwan shi sun ɗauke mai wannan lalura ɗin zuwa kasuwa ɗin.
Sun ɗauke mishi nauyi sosai.
Imam Sadiq da ya tambaye shi, sai aka ce ai yana gida yana ta ibadar shi, sallah, azumi, salatin manzon Allah, zikiri, hailala, duk abin da ka sani na ibada ka kaddara yana yi.
Na'am. Allahumma salli. Na'am.
Faƙala Abu Abdullah alaihi salam, Imam Sadiq yake cewa wallahi lillazi yaqutuhu ashaddu ibadatan minhu. Waɗannan da ba sa salatin, ba sa zikirin, ba sa sallolin nafilfili da yake yi, wannan raka'o'in 50 ba sa yi, ba su da mafatihul jinan.
Na'am.
Amma mai mafatihu ɗin da mai wannan sallah 50 ɗin da sallar daren shi, abincin shi suwa suke ba shi?
Mai sallar daren. Na'am. Na'am.
Waɗancan suke ba shi. Imam Sadiq yake cewa wallahi a gurin Allah sun fi shi lada, ibadar su a gurin Allah ta fita shi.
Na'am.
Wannan ma ka yi a duniyar ibadar ƙarshe mai fita ɗin ya nemo ya baka ya fi ka a gurin Allah.
In ma kuma an yi ibadan karɓaɓɓiyan.
Me yasa kai ba za ka je ka nemo naka ba? Me yasa? Ba ka ce wannan duniyar hasana ba, rayuwa hasana shine abota ma Allah ba? Me yasa ka aje wanda ya fi ka zo kana yin wanda ba shi ya fi ba?
Kun gani malam.
Imam Sadiq yake cewa sai da Imam ya rance ya ce wallahi lillazi yaqutuhu ashaddu ibadatan minhu. Masu bashi abincin nan sun fi shi lada a gurin Allah.
Na'am.
Allah ya fi kallon su a matsayin masu bauta akan shi da ya zauna yana sallah, yana azumi, yana salati, yana zikiri.
Yana sallah. Na'am, bai je neman halal.
Ba wai ana cewa ba su da kima ba ne, suna da kima, amma ya je ya nemi halal ya fi wannan kima ta daraja.
Na'am.
Wannan yana ishara da nuni ma damar muka ce bautar Allah shine hasana, wannan yana akwai buƙatar mu je mu nemi halal.
Na'am. To akwai buƙatan Tabbas.
Halal ɗin nan kuma nema na Allah da Annabi. Dama ba cewa aka yi kana zaune ya tarar da kai ba, ruwa da na ce nan gaba zan karanta. Nema aka ce ka je kai. Wallah maulana, in aka ce ana neman abu, wani yana nuna ma ba wani abu ba ne da ka je ka tura hannunka sai ka je ka ɗauko ka dawo ba.
La, sai an buga, sai an motsa, sai an
Wallah in aka ce ko a gida abu ya ɓace za a je neman shi, ya ake tsammani a nemo shi ne? Akwai wani guri tabbatacce da zaka ce nan zaka samu shi?
La.
Ana da buƙatar ka shiga ka fita ne ka duba ko ina da ko ina.
Tabbas.
Wannan shine neman halal. Wannan kaga yana nuna cewa ma damar muka ce ibada ita ce rayuwa mafi kyawo, wannan yana nuna cewa muna da buƙatar menene mu nemo. Wala Allah wani zai ce la, ibada tana da wani abu da ya fita. Ba iya ibada ake buƙata ba.
Na'am.
Akwai abin da ya fi ibadar.
Na'am.
Saboda ita ibada tana da tasiri da take bayarwa. Rayuwa mai kyau ba shi kaɗai ne ya bauta Allah ba fa. La, rayuwa mai kyau ibadar da ta ba da tasiri.
Na'am.
Mutum shine ya samu tasiri. Muka zo muka ɗauki sallah. Mutum dan ya yi sallah a duniya ba zai ce yana cikin duniya hasana ba.
Na'am.
Sai ya yi sallar da yake tanha anil fahasha'i, ya yi sallar da bata take hana alfasha da almunkari.
Wal munkar.
In ya yi azumi, menene muhimmi? Natijar da azumi zai bayarwa, la'allakum menene?
La'allakum tattaqun. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaquna.
La'allakum tattaqun.
Ibada da gaske tana da muhimmanci a duniya, amma akwai abin da ya fita natijarta.
Na'am.
Wannan natijarta shine menene? Tsoron Allah.
Tsoron Allah sosai, takwa ɗin nan.
Saboda haka rayuwa mai kyau ba iya ibada ba ce, ibada ce a tara da tsoron Allah.
Na'am, a lokacin nan ne.
A lokacin ne za a ce mutum ya samu duniya hasana.
Masana sosai.
Mu ce la mushkila. Har yanzu a nan neman halal sai ka tarar da shi yana gaba.
Sosan gaske.
Ta yaya? Me tsoron Allah, Malam Mustapha? Malaman nan suka ce mana tsoron Allah shine duk nauyin da ya hau kanka Ka sauƙi.
Ka iya sauke shi.
Wato duk abin da Allah ya wajabta ma ka sauke shi. Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta ka nisan shi.
Ka guje shi. Na'am.
Wannan kaga dai shine tsoron Allah na farko da malaman nan suke bayani. Martaba farko a tsoron Allah shine wannan.
Na'am.
Yanzu dan Allah mu kaddara mai iyali. Abu nawa Allah ya wajabta mishi? Akwai sallah, akwai azumi, akwai faɗi gaskiya, kada ya zama mazinaci, kada ya ƙarfi, ƙarya, wa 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 wa, ai ta lissafa, duk mutanen mu suna lissafa su.
Na'am.
Amma akwai wani wajibi da mafi yawa mantawa muke yi da shi.
Sosai.
Wanne ne? Wajibi ne ya ciyar da iyalin shi.
Sosai.
Wajibi ne ya suturtar da su. Wajibi ne ya kula da tarbiyyarsu.
Sosai.
Wajibi ne ya kula da lafiyarsu. Wajibi ne ya kula da rayuwarsu ta yau da kullum ɗin nan. Wannan ba wajibai ba ne? Duk suna nan, ba wani fiƙihu. Wannan fiƙihu ko nawa kake yi?
Akwai waɗannan wajibat ɗin.
Ko nawa kake yi, waɗannan wajibai ne. Ku anfusakum wa ahlikum annara, Allah ya ce.
Wa ahlikum.
Yaushe mutum zai zama muttaqina? Taqwa, me taqwa? Ka sauke abin da Allah ya wajabta ma, ka bar abin da Allah ya haramta. Wannan yana nuna ko yana sallah, yana azumi, yana komai, amma baya sauke nauyin iyalin shi saboda ya ki zuwa ya nemo. Wannan yana nuna sunan shi mai takawa?
Bai shiga cikin jerin muttaqina ba har yanzu.
Ba wallahi bai cikin masu takawa. Me yasa? Saboda sharaɗi ɗaya na cikin takawa bai cika ba, malam. Bai cika ba, bai cika ba.
Na'am.
Yaushe zai zama mai tsoron Allah?
Lokacin da ya sauke duk wani nauyi Sosai gaske.
Lokacin da ya sauke, maulana. Wala muka buɗe karatun nan, yaushe zai zama limami ya zama adili, Malam Mustapha?
Sai ya iya
Yaushe za a saki aure yana nan? Sai wanda ya zama cewa menene? Tsoron Allah ya zama malakar shi. Ɗaya daga cikin sharuɗin tsoron Allah ya zama nauyin da Allah ya ɗora mishi hadda na iyalin shi ya sauke.
Yana
Lokacin da bai sauke, akwai wani magana tsoron Allah da takawa a tare da shi?
La.
So wannan yana nuna cewa madamar ma'auni shine sallarka da azuminka da duk abin da kake yi, ma damar bai sa ka kaje ka nemi halal ba, har yanzu yana nuna ka samu takawa? Wallahi har yanzu da alamar tambaya a ciki, saboda waɗannan sharuɗa ne, wajibai ne. Wala Allah wani ya ce wani ya ɗauke mai, in ya ɗauke mai, wa yake da ladar ta asasi? Imam Sadiq ya ce wallahi wanda ya ɗauke ma.
Wanda ya ɗauke mishi. Na wanda ya ɗauke mishi shi yake da ladan.
Wallah ka san muna da wannan tsari din, kaga mutane sun girma ana ta zuwa kasuwa, amma mahaifi komai shi yake ɗauka abincin shi, an yi mai aure amma mahaifin yake ɗauka abinci ba, komai da komai. Wannan ƙarshen an je gobe kiyama, wa Allah zai ba ladar kula da waɗannan yara?
Wallahi, dattijo shi adda
Wallahi mahaifin shi, wallahi mahaifin shi ba abin da ya, wallahi malam, sunan su kawai 'ya'yan shi a duniya yana kulawa da su, amma in ma damar abin da suke buƙata na rayuwar shi mahaifin yake badarwa, gobe kiyama mahaifin ya fi shi lada.
Ya fi shi lada sosai.
Ta wannan babin ne zaka ga addini yana ta kwadaitar da a taimaka. Ba wai addini yana cewa asali shine zauna a taimake ka ba.
Zauna a taimake ka ba.
La, saboda mai taimakon ya fi wanda ake taimaka ma.
Sosai.
To amma kuma kai kullum so kake yi shikenan ka zauna kai kullum an fika?
Kalla.
La akalla kai ma ka motsa mana. La akalla ko baka taimaki kowa ba, la akalla ladar ka wani bai zo ya kwashe ba. Eh, so ne malam Bahaushe ya ce, amma son kai menene ya yi?
Son kai ya fi.
So a kaddara ya zo ya taimaka ma, amma ya zama ba duka cokar rayuwarka ba tana hannun shi ba.
Na'am.
Wannan muna maganar bawan Allah muminin da zai zo ya taimaka ma ba gori, tsakanin shi da Allah yake yi, baya ma so a san yana yi. A gurin Allah ya fi ka. Balantana ma mafi yawa yanzu haka ne, Malam Mustapha. Akwai bayan Allah har yanzu.
Na'am.
Akwai su a ko'ina.
Sosai.
A ko'ina akwai su, har da waɗanda ba musulmai ba ne za ka ga suna taimako kuma ba sa so su a sun yi.
Sosai gaske.
Amma kuma akwai waɗanda la in sun yi ma da sharaɗi.
In ba ka haɗi ma ba za a sake yi ma ba.
So wannan ko da mun ce rayuwa hasana, ni ina so in ce duniya mai kyau ba za ta samu babba neman halal ba fa. Ba ina magana wai wannan kyalkyalin duniya ba, la, da kowace ma'ana ka bai wa rayuwa mai kyau.
To akwai bukatan dole sai ka nema.
Ko me ka bata, in dai musulunci zaka kalla, so sai ka tarar da neman halal jagaba ne.
Sosan gaske.
Rayuwarmu neman halal ne jagaba.
Na'am.
Ya aka yi aka wayi gari wanda baya neman halal ba abin zagi ba ne, amma dangi yayan shi da ya je ya nemo halal bai taimake shi ba, ya koma abin zagi.
Shi kuma ya koma abin zagi, sosan gaske.
Alhali wannan ya bar wajibi ne, wancan menene? Mustahabi ya bari.
Na'am.
Shi wannan me yasa ba zai je ya nemo nashi ba? Ba wai ina cewa kar a taimaka ba, la, ni ina goyon bayan a taimaka, amma a daina zagin wanda bai taimaka ba. In za a yi zagi, a zagi wanda bai je ya nemo ba, saboda shi yake da laifi a hakika ne.
Wanda ya zaune yana jira. Sosan gaske.
Kuma da haka muka ginu, da mu tashi mu je a nemo ya fi mu tsaya a taimake mu yawa.
Da kowa zai yi ƙoƙari.
Me fa'idar mu je mu nemo?
Sosai.
Lokacin da ya zama kowa yana zuwa ya nemo, masu buƙatar taimako za su yi karanci.
Da wani abu ne za a yi, ba wai
Wani abu za a yi daban, ba wannan ba. Amma me yasa muka wayi gari kullum ruwayoyin a nemi taimako ake karantawa? Saboda an kau da kai da ruwayoyin da suke nuna cewa a je a nemo din ya fi taimako kima da daraja, ya fi taimakon.
A tashi a nemo sosai. Na'am.
Wala Allah saurayi ya ce la wallah, wannan misalin da ka bayar na tsoron Allah yana da alaka da masu aure.
Na'am.
Wallah Maulana, su suke da nauyi da ya wajaba a kansu.
Tunda su suke da wani nauyi da ya hau kansu.
Wallahi ni na da wani nauyi ne.
Sosai. Eh, shi cikin shi ne kawai.
Wannan masu iyali da sauransu ba sun su ce wala kai ma baka fita hisabi da lissafi ba. Saboda ɗaya daga cikin waɗanda ya wajaba mutum ya kula da kanshi tashin farko kafin ya tafi matar shi, 'ya'yan shi, akwai wane ne? Kanshi ne na farko ai.
Sosan gaske.
Kai ma saurayi wajibi ne ka kula da kanka.
Na'am, ba wai ka yi zaune ba kana jira.
Ba ka zauna ba wani na kawo yana baka ba.
Sosai.
Me baka ɗin nan shi yake da ladan.
Na'am.
Ya fi ka lada a gurin Allah. Kan me kake yi? Mujahada kake yi, jihadi kake, wala duk abin da kake yi, mai baka ɗin nan ya fi ka lada.
Na'am.
So kana so ne ka zauna kullum ya zama ladar shi yake kwashewa?
Kuma babban kaso yake kwashewa.
Wala musamman ma wannan zamanin, kaga jihadi harkar bindiga ce da bullet da sauransu.
Sosan gaske.
Kai kake fuskantar bullet, amma ake baka kuɗi ka ci abinci?
To ka gani.
Kaɗan ya fi ka.
Duk da muwajahan mutuwan da kake.
Duk da kuma wajahan mutuwar da kai, kaɗan ya fi ka, kaɗan ya fi ka.
Na'am.
Imam Sadiq rantsewa ya ce wallahi ashaddu minhu ibadatan, ashaddu ibadatan minhu, ya fi shi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, ya fi shi. Wannan kaga saurayi mafi karanci wajibi ne ya kula da kanshi.
Na'am.
Shi kadai.
Na'am.
Yaushe ne bai waje ba ya kula da mahaifin shi da mahaifiyar shi ba in suna da?
Sun san da suke da ƙarfi.
In ba su da, wajibi ne ya ɗauki nauyin su su kadai. La wala kannan shi ma na ƙasa in ba. Me yasa ake cewa babban yaya uba ne?
Wannan.
Ba saboda ya kwashe dukiyar mutane ba.
La la la.
In an mutu ya ba bake ne ba, in an zo ya karya gurin da babu gaba. La, da unwanin ya zama cewa yanda baba yake zuwa yana kula da karatunsu da abincinsu, shi ba ya ɗauka wa illa bayan wannan me amfanin shi zaman shi babban yaya?
Yana ɗaukan sosai kai ma.
Bai da wani amfani, Malam Mustafa.
Bai da.
Wala bai da wani amfani. To me amfanin shi ne? Amfanin shi shine ya zauna kawai ya ce ku yi kaza, ku yi kaza, ku bar kaza. Babban yaya uba ne da sharaɗi ya ɗauki aikin baba. Aikin baba shine ya zauna ya taba mutane umarni a yini? La, shine ya je ya nemo ya kawo amfani a gida, shine ya raya gida, shine ya samar da ilimi a gida, shine ya bunƙasa gida, shine in akwai rashin lafiya ya ɗauke a gida.
Sosai.
Wannan shine babban yaya na hakika ne a musulunci.
Na'am.
So ko da bai yi aure ba, wannan bai da kanne adaful imani, ko shi kaɗai ne a duniya akwai kanshi.
Sosai.
Kanka kanka wajibi ne ka ɗauki kanka.
Kawai kanka, nauyin kanka ma dai ka ɗauka.
Nauyin kanka ba akan kowa yake ba. La akan gwamnati yake, wala akan masu kuɗi a unguwa, wala akan kowa.
Na'am. Na'am.
A ka'idar addinin musulunci a kanka yake. Illa kawai kana da haƙƙi da gaske a gwamnatance da gwamnati dole ta baka.
Na'am.
Wannan bahasin shi daban.
Amma dai wajibi na farko shine ka tsayu da
Amma asali na farko Allah cewa kai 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 ka ɗauki kanka da kanka.
sosan gaske.
Wani lokaci zai iya yiwuwa gwamnati ta baka hakkinka, alhamdulillah. Gurinmu dai bana tsammanin wani ya zauna yana jiran gwamnati ta bashi hakkin shi ba, amma ya zauna mutane za su ce bai da hankali.
Yanzu mutane.
Wannan kaga kamar mu yanzu a ji wannan magana ba a ce kar ka neme shi ba, la, nemi hakkinka.
Na'am.
Amma yanzu ya za a yi kai ka ɗauki nauyin kanka, tunda wajibi ne.
Tabbas.
Sai ka je ka ce ma Allah subhanahu wataala gwamnati ta hana ni in ɗauka.
Kaga wannan ba ma magana cewa.
Allah zai ce ma mumini na nawa ne a cikin tare da kai waɗanda suka ɗauki nauyin kansu? Me yasa kai baka yanda suka yi ba? Wannan yasa malaman suna faɗa ƙa'ida ta addini, aikin tattalin arziki da neman shi hannun al'umma yake. So dole mutum ya nema kowane yanayi yake ciki ko.
Ya nemi halal.
Duk yanda yanayi ya lalace, ba tsaro ba menene, duk kowa baya inkarin wannan, kuma duk da gaske suna da tasiri. Mutane suka samu gwamnati mai adalci, yana da tasiri insafi a neman halal, ba wanda yake shakka wannan.
Sosan gaske.
Suka samu tsaro, yana da tasiri a neman halal. Ya zama akwai gaskiya da amana, yana da tasiri a neman halal. Duk wani abin kirki ya zama akwai shi, yana da tasiri. Amma lokacin da babu fa?
To lokacin kuma abubuwan za su zamanto Tsanani sosai.
suna da matsala. Amma kuma nauyin ya sauka? La, bai sauka ba.
Bai sauka ba. Yana nan har yanzu.
Bai sauka ba. Tunda a haka ai yanzu duk yanda muke ciki ai akwai masu nema kuma suna samu.
Sosan
Me yasa ba mu ba ne?
To insha Allah malam, Allah ya taimaka, suna ce mana lokaci.
Zama mai zuwa, Malam Mustapha.
Insha Allah, da fatan wannan kira ya isa ga kun wanda ya kamata ya isa. Masu kallonmu masu daraja, da fatan shirin ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, kamar yadda aka saba, za mu je hutu, wanda in muka dawo za mu buɗe layi domin ku ba da gudunmuwarku kamar yadda kuka saba. A ci gaba da kasancewa tare da mu. To masha Allahu, masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Akar makalla, yanzu kuma lokacin masu kallon mu ne.
Na san babu shakka masu kallo na suna da tambayoyi da cewa akwai abubuwan da suna da kima da daraja, ilimi, jihadi da sauransu.
Da yawa sosai.
A hankali a hankali insha Allah duk zan warware, zan warware.
Bahasi zai zo gare su.
La, wannan shimfiɗa nake.
Musamman ma da a yau da yake yanzu zaman farko ne.
Zaman farko ne.
Cikin shimfiɗa ne ake.
Shimfiɗa ne. So a hankali a hankali kowanne, ba ana cewa ba abin da yake da kima da daraja ba in ba wannan ba, la.
Sosai. Bahasi.
Mu muke so mu faɗa yadda dai manzon Allah ya faɗa. Afdalu shine wannan.
Na'am, sosai.
Kuma kamar yadda za ka iya haɗawa da wasu.
Sosai.
Mutum nawa yake ya haɗa da wannan kuma ya haɗa da wasu.
Da yawa ma za ku ga haka yanzu.
Kaga.
Duk wanda yake so ya rayu da yanci biyu yake haɗawa.
Yawa, biyu yake haɗawa.
Yayi wancan, yayi wannan.
Shi bahasi shine kar ka bari kai baka yin wannan saura kake yi.
Wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya.
So kana da buƙatar wannan, lahirar ba za ta samu ba ne, Malam Mustapha.
Sosan gaske, sai an gama da Sai san gaske.
Sai an haɗa biyu mana. Wannan bayyana yake, mutanen mu kowa ya sani, malam.
Na'am. To aka makala, muna da saƙon farko daga wannan nomba daga Najeriya kenan, 4645. Ce salamu alaikum Alwilaya TV, barka da warhaka, Allah ya ƙara ɗaukaka. Kwana biyu Alwilaya ta tsaya, shine na ce bari in tambaya ko akwai wani matsala da yake faruwa ne. To insha Allahu.
Sosai, lafiya kalau dai, inda baya ganin mu ne, so wannan kaga zai iya yiwa daga gare shi. Amma dai na bayan labule za su duba, amma zahiri mutane suna kallo gaskiya.
Yawa, suka zamanto To insha Allah kenan dai malam Tayu yalla shi ya ɗan ƙara caki.
Sosai. In kuma yana nufin ya daina ganin program ɗin kai tsaye ne, wannan kuma kaga uzurori ne
Zurufu ne, wala Allah shi dai ma nake fahimta a saƙon shi.
Lallai Tunda kaga na kai tsaye din mafi yawa duk ba sa nan, duk mun tafi balaguro.
Duk mafi yawancin masu yin program ɗin kai tsaye duka Dawowa za a yi bakin daga insha Allah.
Yawa, so insha Allah ba daɗewa zai ga kowa ya dawo. Kowa ya dawo daga hutu da balaguron da ya tafi.
Allah Insha Allah.
Masu tabligi duka suna
Duka sun tafi. To Allah ta'ala ya karɓa mana.
masu ziyara, malam. Insha
To malam, sai saƙonmu daga Sa'idu Bomo daga Zaria kenan, ya ce salamu alaikum Mustapha Garba tare da Sheikh Yusuf Judi, muna ƙara taya al'ummar musulmi murnan zagayowar watan Mauludi. To Malam Sa'idu Bomo Zaria, Allah ta'ala ya maimaita mana shi shekaru da baɗin baɗaɗa insha Allah. Kuma kai ma muna taya ka murnan wannan kwanuka masu tarin albarka. Allah ta'ala ya samu a ceton manzan Allah baki ɗaya. To sai kuma wannan sako daga namban Najeriya 4848 a ƙarshe, ya ce Mustapha Garba, a miƙa min gaisuwa ga Sheikh Yusuf Judi, muna muku fatan alkhairi, labbaika ya Rasulallah, hafi maulid. To muna godiya sosai, muna godiya sosai. Allah ta'ala ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, kuma Allah ya ba mu ladan wannan murna ga baki ɗaya. Ce saƙo ne daga Yusuf Sa'idu Bomo Zaria. To insha Allah, Malam Yusuf Sa'idu, muna godiya kamar yadda muka karanta saƙon Sa'idu Bomo. To insha Allah, sai kuma saƙonmu daga wannan ya ce, don Allah don Annabi da Ahlul Baiti a taimaka min da shirin fiyayyen halitta. To kenan daga kaso na 100. To insha Allah, wannan mai wannan nomba maza yuqal 0358 a ƙarshe, sai ka sake turo saƙo bayan an kammala program.
Ya gama program. Ko da ko hannu ya turo.
Yawa, saƙo ta yadda dai zai liƙe saƙon zai nuna akwai.
Yawa, bayan mun gama in ya turo da hannu, masu kulawa za su bayarwa.
Yawa, masu kulawa da ɓangaren za su bibi shi.
Masu kulawa ɗin da ya zama cewa akwai su ma uzurori suka bi bijiro musu ne wanda ya sa aikin baya tafiya kamar yadda Saba.
aka saba.
So kuma muna kyautata zato an karibin uzurorin tunda suna ta ƙoƙari a cikin uzurorin ya zama cewa sun yi aikin ya daidai gwargwado.
Insha Allah. Su ma za su dawo baki aiki. Insha Allah, lalle sai ka sake turo sako. To sai wannan sako daga wannan nomba daga Niger, 8737, Sheikh Ashir Ibrahim kenan, Allah ta'ala ya ba da lada, yake cewa salamu alaikum, dan Allah a turo min da hadisin kisa'i wanda ake karanta, wanda ake karatu da asuba kullum.
Wanda ake sawa hadisul kisa ɗin da ake
wanda akwai hadisul kisa wanda ake sakawa gidan TV.
ake sawa, So wannan shi ma bayan an gama zai iya turo da hannu.
Insha Allah kenan akar makalla za ku sake turo mana sako kuma bayan kammala program. Insha Allah masu kula da ɓangaren su ma za su kula insha Allah. To akar makalla, waɗannan su ne saƙonninmu waɗanda suke da alaƙa da shirin.
Malam Mustapha. Yawa, ni me nake so ina so in bayyana mahimmancin neman halal ne. Muka ɗauka fi duniya hasana yana nufin ibada da zai sa mutum ya zama cewa ya samu tsoron Allah. Kuma wanda babu shakka ibadar da take da fa'ida makabula a gurin Allah ita ce ibadar da ta haifar da taqwa.
Sosan gaske.
Wannan yasa Allah shi kanshi ya faɗa aljanna ta masu tsoron Allah ce, uiddat lil muttaqina, saboda masu tsoron Allah ne ya tanadi.
lil
Wannan yana nuna in kana so ka samu fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, kana da buƙatar ya zama kana da tsoron Allah.
Sosai.
Ni me nake so in bayyana a nan cewa tsoron Allah nan ba tare da neman halal ba yana da wahala ya samu.
Sosai.
In ma ya samu, to za ka ga ladar shi tana komawa zuwa ga wanda yake neman halal yana taimaka ma wannan.
yana Taimaka ma ne sosai.
Wannan babu shakka muka zo muka kalli ma'auraci da shi na buga misali, wannan a bayyane yake, tunda kula da iyalin shi, abinci, sutura, lafiya, wani abu ne da yake wajibi.
Tabbas.
Baya da aure, saurayi ne, mafi karanci ya kula da kanshi shi kanshi. In ma bai kula ba, yanzu yana mustawa ɗin kila karatu, baban shi yake kulawa da shi. Wani yana nuna ladara ɗin zuwa wana ta ibadun shi da sauransu, wa ya fi shi kwasan rabo mai tsoka?
Na Mahaifin wanda yake ba da gudunmuwa sosai.
Baban shi. Baban shi, Kaga, wanda la akalla shi ma da zai zo yanzu ya taimaka ma mahaifin, kuma ka'ida ta addinin musulunci shine wannan. Tunda nan gaba shi ma ai zai gina iyalin. In zai gina iyali din, baya buƙatar wa'azi ko nasiha, dole ya nemo abin da zai rinka yi, komai kankantar shi ko.
Sosan gaske. Sosan gaske.
So me yasa yake nemowa? Saboda wani abu ne da ba zai yi wa iyalin asu wanzu babu shi ba. So tun yanzu ka'ida ta asasi, tun yanzu ya fara nema kafin ya zama cewa menene?
Kafin ya kawwana usura sosai.
ya kawana iyali din, ya samar da iyali din. Wannan ne zai zama cewa ya samu kwarewa wahalhalu. Shi yasa zaka ga akan yi al'ada ce ta malam Bahaushe da tana da kyau kuma insafi. Zaka ga mutum tun yana yaro, musamman masu kasuwanci, zaka ga ana tafiya da su kasuwa saboda a koya mishi kafin yanzu nauyi ya zo ya hau kan shi.
Ana koya mishi kasuwa sosai.
To da akalla ya san yanda ake juyawa. So ƙari akan wannan, Malam Mustapha, mun ka kalli rayuwarmu, za ka ga wani lokaci akwai imanin mutane kala-kala ne. Akwai wanda lalacewar shi sakamakon menene? Talauci. Da a kaddara yana da ɗan abin da zai ci ya rayu, da wani bai saba ma Allah ba.
Tabbas haka ne.
Muna da su da yawa.
Suna da yawa gaskiya.
Suna da yawa.
Bahasi shine me yasa zai bari ya kai wannan mustawa din? Da gaske ba ana cewa ba matsaloli ba, wallahi akwai su, amma ko da yaushe kuma ba wai iya gurinmu ba ne, la, a ko ina.
Ko ina ne.
A ko ina, sai dai wasu gurare sai dai wasu gurare su fi wasu gurare.
Tabi'an ɗan adam ne sosai. Sosai, daidai da matsalolin da gurin yawa.
Yawa, kaga misali mabiya makaranta Ahlul Baitin an yi magana za su ce jamhuriyar musulunci, ai gwamnatin musulunci suke da shi. Wallahi maulana, tambayi wanda yake zaune a can, ba matsala ne.
Shi baka labari.
Ba matsala ne, akwai su.
Ba kawai kai hukunci ba.
Akwai su. Shi ma duk a can duk wanda ka gani ya samu halaliyar shi sai dai wahala ya nema mana.
Akwai matsaloli. Sai da yawa Na'am.
Ka'ida ce, shi yasa masu suna da take cewa Allah ya ce tashi ka nema albarka, shi kuma zai sanya ma. Kamar yadda Bahaushe yake cewa Allah ya ce tashi nema in taimake ka, shi kuma suna cewa aiki namu ne, aikin Allah menene? Ya sanya ma albarka.
Ya sa albarka.
Ba wai Allah zai baka ba ne, la, albarka zai sanya in ka tashi ka nema.
Sosai.
So ba a ce da gaske akwai gurare da yawa da sun fi mu, wannan musallam ne. Kamar yadda a duniya in kai kiyasi da gurare har da waɗanda ba ruwansu da addini, yanayin yadda ƙasar su take da yadda ake kwatanta, zaka ga duka sun fi mu. Duk ba wanda yake cewa a guraren mu ba matsala. La wala, akwai matsala, ga ta nan birjik, masha Allah barakallah. Da babu ta kuma da yanayin mu yafi kyau. Amma shi wannan akwai bahasi guda biyu. Shi akwai bahasin cewa yanzu akwai matsala, akwai bahasin kuma yanzu ni ya za a yi in sassauta ma kaina wannan matsala din. Za a iya cewa akwai hanya biyu. Magance asalin matsala, wannan shine hukunci na masu hankali.
Sosai.
Na biyu kuma, kafin in magance asalin matsalar, yanzu fi'ilan na wacin gadi, ya za a yi in fita da yanayin da nake ciki? Wannan kuma in muka kalli rayuwarmu a duniyar malam Bahaushe, muna rayuwa muna kallo. A yanzu a haka da duk matsalolin da ƙasarmu suke, akwai waɗanda menene suna samu ɗin nan.
Sosai suna.
Bahasi shi me yasa suka samu ni ban samu ba?
Dole in kuka koma ɗan adam hankalin shi aiki, zai ga sun tashi sun nema wurjanjan, waɗansu su ne noma, waɗansu su ne kiyo, su ne kasuwa.
Da gaske duk tare da matsalolin nan ba kai kaɗai kake fuskantar su ba, ko duk wanda yake rayuwa a ciki, har da wanda yake waje malam, saboda wani lokaci musamman aka yi maganar neman halal, wanda yake waje ya fi na cikin shan wahala wani lokaci, musamman in ya zama yana so ya nema ne, shi yana waje amma neman shi yana cikin ƙasa.
Yana fuskanta. A tanada mishi gida.
Ka tambayi waɗanda suke nema suna waje, sun fi wani gara ma kana cikin ƙasar malam da yana waje yana nema, saboda zai ta kawowa ne ana cinyewa. Kana cikin ma an cinye, na ga kana waje wanda ya kanka maulana.
Allah tausaya.
Zai ce ai mai abu kaza, abin ₦100,000, a ce mai 150,000. Wani ma haka kawai zai za cinye su, bayan da za ka yi da shi. Kana ce wata duniya na wata duniya, za ka yi da shi ne zai ran da Allah ya mai da kai, sannan ka zo ka kama shi, in za ka kai shi ka kama shi. Me nake so in faɗa? Shi matsaloli fa ba dalili ba ne na hana motsa.
Na cewa mutum ya ƙi nemawa.
Yawa, ba dalili ba ne. Da gaske akwai su kuma suna da rawa, suna kila inda za ka ɗan yi ƙoƙari 10 cikin 100 ka samu, yanzu kana da buƙatar kai 100 cikin 100 ka samu. Wannan dole ka yi 100 cikin 100 nan, saboda 100 cikin 100 nan shine zai gyara ma duniyar ka, shi zai gyara ma lahirarka.
Kuma lokacin ka sauke nauyin da ya hau kanka sosai.
Lokacin da kuma ka sauke nauyin da Allah ya ɗora ma.
Sosai sosai.
Shi wannan tunda nema aka ce za ka yi, lokacin da aka ce abu ya ɓace ana neman shi.
To ko ina lalaba.
Ko lalai lalaba.
Wai da ta'abirin mutanenmu suka ce wanda raƙumin shi ɓace to har cikin akurki duba.
Yawa, kaga ba zai yi a raƙumi ya shiga akurki ba, amma mubalaga ce ta Yawa, kuma kaga karin magana ne na cewa mai neman abu yana da buƙatar ya yi da gaske.
Amma dai har cikin akurki mubalaga ya kamata ya duba sosai. A yi da gaske. Ne sosai, haka suke cewa.
So lokacin da aka ce neman halal, kai kana tsammanin manzon Allah ya gaya ma ya fi kowace ibada ya zama yana da sauƙi?
Bai da sauƙi.
Kai da jin manzon Allah ya ce ya fi kowace ibada sauƙi, kai kana tsammanin haka cikin sauƙi kawai zaka je ka samo shi?
Ka yi ibadan da tafi Dole akwai ɓacin rai, tsangwama.
Dole akwai wahala, akwai ɓacin rai, akwai tsangwama. Ba wani abu ba ne mai sauƙi. Kana jin Allah ya ce a ruwayoyi akwai laifukan da mutum in yayi wurin neman ko bai ce astaghfirullahi ba, Allah zai yafe mishi.
Wannan zufan da ɓacin ran da
Wannan zufan da zai yi da ɓacin rai, Allah zai ce na yafe mishi ba tare da ya ce Allah yana neman gafara ba.
humumul kasb.
Kai kana tsammanin haka kai Allah zai ce ya gafarta masu?
Na lalle lalle
Dole ya kamata ka ɗauka aiki ne.
Na gaske.
Aiki ne na gaske. In ka kama nan ya surɓuce, ka kamo nan.
Sosai.
Kuma duk wanda yanzu ka gan shi rayuwar shi ta duniya tana tafiya daidai da ta lahira, bayan Allah masu nema me ya suka yi ne? Ai ba cikin sauƙi suka samu ba.
Sosai, sun dage ne.
Sun dage. Bahasi shi me yasa ba za ka dage ba? Wannan in ana maganar wajabcin shi akan musulmai a yanayin da muke ciki, Me ake ƙoƙari a nuna? Maƙiya musulunci nuna suke yi, me yasa musulmai suka lalace, suka ƙi ci gaba?
Saboda mun zama gamunan Na'am.
Musulunci za su ce. Za su ce musulunci ne, ɗabi'ar musulunci ne haka. Da gaske musulunci ne?
Wanda kuma hakikanin gaskiya ba musulunci ba ne.
Ba musulunci ba ne. Wannan zaka ga ko guraren mu in ana neman kuɗi, wallahi musulmai ake ba da misalin neman kuɗin su da iya neman kuɗin su, ko waɗanda ba su imani da abin da muke yi ba.
Kalla. Wanda ba musulmai ba, in za a nuna ƙwarewa da dagewa wajen neman kuɗi, su aka buga misali da su da tattale kuma fa.
Su ake nuna. To me yasa? So wannan kaga yana nuni da cewa musulmi in ya zauna haka yana wa waɗanda ba musulmai ba bayanin musulunci ta fuska bai-bai, saboda su abin da yake cikin kwakwalwarsu musuluncin ne ɗabi'ar shi haka ta hana ku ku nema. Sai waɗanda suka haɗu da masu nema ɗin, ko kuma waɗanda da gaske an yi musu bayani. La aƙalla me nake so in ce, akwai kuma musamman ma ƙasashen Turai da abin da suke gaya ma ƙasashen musulmai, ku aje addini na in kuna so ku ci gaba. Da gaske haka ne?
Wanda ba haka ba ne. Wanda musulmin ne da su sun zo sun bi tsarin da ma musulunci ya shinkiɗa, da sun fi kowa tattalin arziki.
Da sun fi kowa. Ƙa'ida ta asasi a musulunci shine ka je ka nemo, ba a taimake ka ba mana.
Wanda hatta yanda za ka ci ka sha sai da musulunci ya shinkiɗa ma.
A hankali a hankali wasu abubuwan za mu bayyana.
Ga yanda za ka yi.
Ƙari akan wannan, mu zo mabiya makaranta Ahlul Baiti alaihi salam.
Na'am. Alaihim afdal salatu wassalam.
Bishakalin am musulmai za a ce gashi, mu kuma bishakalin am, bishakalin khas za a zo a ce zumba in kana so da ka zama menene, da ka yi riko da makaranta Ahlul Baiti musiba za ta auku a kanka, wa ila akirul qa'ima. Za a kawo hadisan cewa duk wanda ya so Ahlul Baiti ya shirya zama da talauci ila akirul qa'ima. Duk ba a ce fa ba wannan ba fa, amma fa ba Ahlul Baiti suna cewa ku zauna a talauci ba ne ba.
Na'am.
Kuma kawa kanka tsakaninka da Allah, ko iya a cikin garin ku mutum nawa ka san yana son Ahlul Baiti ba ta talaka ba ne?
Ba su kirguwa.
Shi son ahlul baitin shi ba na gaske ba ne, sai wanda yake cikin talauci ne nashi na gaske.
Kalla.
Duniya mutum nawa ne masoyin Ahlul Baiti a duniya mai kuɗi?
Ba su kirguwa.
Ba sa son Ahlul Baiti da gaske ne?
Suna son su.
Shi mai Ahlul Baiti suke so da waɗannan hadisan su bayyana, hadisan mutum ya shirya karɓar jarabawa. Wannan wata ƙa'ida ce a waƙi'u ne da reality a wancan lokacin. Dama duk wanda ya ce yana son Ahlul Baiti a wancan lokacin, me ake? In yana da kuɗin shi na ɗan ƙasa yankewa ake.
Sosai.
Yana da shago hana shi ake yi ya yi kasuwanci.
Na'am.
Yanzu ma za ka ga salafawa suna ɗabbaka ka'idar akan mu, wanda ya kamata mu gaya musu cewa wannan abin da kuke faɗa ba abin da zai canza.
Sosan gaske.
Amma mu zo mu zauna mu ce eh haka ne, mu rungume talauci, wannan yana nuna mun kashe kanmu da kanmu.
Tabbas haka ne.
Wallahi ba inda za mu tafi.
Ba inda za ta.
Saboda wani yana ganin ka a talauci za a ce dama kana da ka zama mabi makaranta Ahlul Baiti talauci ya kama ka. Wani ba zai taba zama ba saboda shi bai shirya rayuwa da talaucin nan ba.
Bai shirya ba gaskiya.
So kuma manzan Imam Ali alaihi salam ya gaya mana haka. Imam Ali alaihi salam akwai lokacin da wani ya gan shi yana aiki, yake cewa me yasa za ka zo ka yi wannan aiki din kaza kaza kaza? Imam Ali alaihi salam ya ɗauki duwatsun da suke hannun shi, yana riƙa su suka koma zinari da azurfa. Yake ce mai da kuɗi nake so, ba wani dutse a duniyan nan da in na ɗauke shi da izinin Allah ba zai koma zinari da azurfa ba.
Da ba zai da ba zai koma zinare ba.
Me yasa kaga ina wannan aikin? Allah yake so in yi. Imaminka ƙarshen tikka tik biya Ahlul Baita ai dai ƙarshe Ali ne.
Ai, sosai.
Je ka bincika Ali ka gani. Ali ya taɓa zauna bai da aikin yi ne?
Kalla.
Ya taɓa zauna bai da aikin yi? Zai iya roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dutse ya ɗauka zinari da azurfa yake koma. In ya ce ma Allah ya maida mai zinari da azurfa, maidawa yake yi. Amma haka ya tafi ya nema.
Sosai, saboda ana so a koya ma.
Haka ake so a yi rayu ne. Kai za ka iya ɗaukar dutse ya zama azurfa? Imam Ali bai tafi ba, me za ka ce Imam baya zuwa?
Na'am.
Wannan yasa Imam zuwa yake yi. Wannan yasa duk wanda ya karanta rayuwar Imam Ali a lokacin kalifofi guda uku, abin da Imam Ali ya shagaltu da shi shine menene? Inganta tattalin arziki.
Sosai.
Inganta tattalin arziki. So me nake so in faɗa? Mabiya makaranta Ahlul Baiti muna da ƙalubale ne mai yawan gaske.
Tabbas.
Me yasa muke da ƙalubale? Saboda muna cewa riko da Ahlul Baiti shine mafita.
Na'am.
Lokacin da muka ce riko da Ahlul Baiti shine mafita, ya kamata in an kalle mu a ga mafita. Ya ana kallon mu ba mafita. Misali nake kaddara, ba na cewa haka ba ne.
In aka zo aka yi maganar tattalin arziki, mun fi kowa talauci. Wala maulana, ka fi kowa talauci, zaka kawo mai mafita?
Wallahi ba yi.
Ya ka ce mai kuma abin da kake yi shine mafita, yarda? Ba wani mai hankali a duniyan nan da zai yarda.
Kari na mai hankali.
Wallahi ba wani mai hankalin da zai yarda.
Sosai gaske.
Ko da ko kana kawo mai ayoyi da hadisai, zai ƙyale ka. Ɗayan biyu, mai hankalin gaske zai ce wala kai ba riko kake yi da su ba, saboda ba yanda za a yi a ce riko da ahlul baiti zai kawo mafita duniya da lahira.
Amma kuma kai da kake riƙe da su
Kai ya zama a duniya kana baka cikin mafitan nan, wannan yana nuna baka riko da su. To wannan yana kaddarawa ne, a kaddara mun fi kowa talauci. Dan Allah dan Annabi, Malam Mustafa, lokacin da muka zo muka ce ma sauran al'umman musulmi, wallahi in kuna so matsalolin ku su warware, ku riƙe ahlul baiti.
To mu da kuma muka riƙe su, matsalolin ba su warware ba.
Kana riƙe da su ba su warware ba.
Na ya ce kai.
Me yasa Imam Sadiq yake cewa kunu du'atan lana bi ghairi alsinatikum? Ba shine ka zo ka yi ta sallah ba. Ai sallah yana da kyau, amma abubuwa ne bi ghairi alsinatikum yana nuna cewa abubuwa masu yawa.
Sosai. Dan adam ya fi yarda da abin da gani ga hili.
Ɗaya daga cikin menene? Har da tsarinka. Ga fili, saboda dan adam wani wannan yasa kuma Malam Bahaushe yana da shi.
Fi
Shi yasa yanzu in ka samu kasuwanci da yake kawo kuɗi, kafin a yi shekara mutum nawa zaka ga ya kirkira irin wannan kasuwancin?
Ba su lissahuwa.
Zuwa kai kace musu ku zo nan, la ganin a aikace suke buƙata. Malam Bahaushe yana so sha yanzu, menene?
Magani.
Magani yanzu. To lokacin da muka ce musu riko da ahlul baiti shine gaskiya kuma ita kace mafita, sai suka tarar da mu mun fi kowa talauci. Ana na buga misali ne. Dan Allah dan Annabi, za su ce ya aka yi ka riƙe su ka zama kafi kowa talauci, mun fi kowa jahilci? Wannan na buga misali ne. Me za su ce ma?
Ya ka riƙe su kuma kai ne jahili.
Ya ka riƙe su kuma kafi kowa na kaɗa ne. Ba wanda zai ce Imam Ali alaihi salam jahili ne.
Babu shi.
Har da makiyan shi sun yarda cewa malami ne.
Sun shaida sosai.
Kai akai kana riko da shi kafi kowa jahilci, ƙauyanci. A jan mun fi kowa ƙauyanci.
Wallahi rashin
Wannan na buga misali ne. Yaushe za su yarda?
Ba za su.
Mun fi kowa rigima.
Mun fi kowa rashin tsari.
Rashin tsari da nizami.
To
Lokacin da muka ce musu ku zo, wannan shine mafita, mutane za su zo dan Allah dan Annabi?
Ba za su zo ba. Dan adam ya fi yarda da abin da ya gani.
Amma lokacin da suka tarar da la kowannenmu yana iya gwargwadon yan shi, ya nema ilimi, mu ne gaba.
Aikace.
Tsari da lissafi, mu ne gaba. Lokacin da mu aka gama mun fita daban, duk wani abin kirki ana nema yana gurin mu. Muka ce, aka ce ya aka yi haka, sai kun san me yasa? Saboda mun riƙe da iyalan gidan manzon Allah.
Saboda riƙon mu ne. Kaga al'umma nan za ta yadda.
Kaga a wannan lokacin al'umma za su zo.
Za su yadda sosai.
Za su yarda, saboda wani abu ne sun gani a zahiri, a aikace, Ba wai iya a baki ne ka faɗa ba.
aikace sosai.
Wannan musulmi ba shakal al'am yanzu ba haka suke mana ba. Ƙasashen Turai a yanzu suna cewa kun ce riko da musulunci shine daidai, ya kai ko kowa talauci, ya kai kowa ci baya, ya kai kowa rashin ci gaba a ilimi. Ba iskala ɗin da suke mana ba?
Sosan gaske.
Kuma za mu iya jawo su mu ce su shiga addinin musulunci? Eh, akai manzon Allah a cikin shekara nawa ya musuluntar da al'umma? Musulunci nan ka cukar manzon Allah a cikin shekara nawa ya kawo shi?
Kuma ya zo ya assasa wata imbaratoriya mai ƙarhi, ya samar mata da tattalin arziki da tsari.
Duka a shekara nawa manzon Allah ya kawo addinin musuluncin nan? Mu shekaran mu nawa muna musuluncin nan? Shekaran mu nawa muna kira akan musuluncin nan? Me yasa bai zama irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ba?
Na'am.
Manzon Allah ba waɗanda ya samar a wancan lokacin mutane ne juyayyu da ban ce ba.
Wallahi.
Yanzu a duniyan nan ba da su muke rayuwa ba, na yanzu sun fi su wayewa.
Mutane ne da ana cewa a yi gabas yamma suke.
Sai su yi rigima akan kwai, kwai, kwai. Za su iya shekaru suna rigima akan kwai.
Suna rigima a kan shi sosai.
Sai an zo akwai wani duniya da zai rigima akan kwai mai hankali?
Ana fara cewa ka da Allah ta yi ƙyale shi, ta yi shi kenan.
So amma haka manzon Allah ya zo ya juya duniyan nan a waɗannan shekarun. Mu tsaya mu yi tunani, shekara 20 da nawa ya yi wannan aikin?
Na'am.
Ya aka yi a shekara 23 ya yi wannan aikin? Mu muna cewa mabiyan shi ne, amma shekaran mu nawa yanzu? Musulunci shekarar shi nawa? Ba a ce ba a ƙoƙari ba, akwai bayan Allah, akwai masu kwatantawa, akwai masu yi.
Akwai mukhlisai wanda sun yi sosai.
Amma shi in ka kalla bi shakalin am, a matsayin mu na al'umman musulmi yanzu a wannan duniya din, mu ne ja gaba. Duniya hannunmu take, tattalin arziki yana hannunmu? A'a.
An tsere mana sosai.
Ilimi yana hannunmu?
An tsere mana sosai.
Ƙarfin soji yana hannunmu?
Duka an tsere mana.
To ina shirin da Allah ya ce ku yi?
A iddu lahum, Allah ya ce.
Mastata'tum min wa min ribatil khayl.
min quwwa. Quwwa ɗin nan shine dama Dan me ƙarfin? Dama tattalin arziki ne, maulana, ilimi da ƙarfin soji. Ko an fi mu, wannan yana nuna ƙarfi yana hannun mu. A dunkule, me nake so in faɗa? Ni ina so in ce musulunci na ya kamata mu sake kallon shi.
A sake karatu.
A sake karatun shi.
Shi.
Bil khusus mabiya makaranta Ahlul Baiti.
Alaihim afdalus salatu
Riko da ahlul baiti da gaske yana da wahala, baya da sauƙi, amma ba yana nuna talauci ba. Ba yana nuna rashin tsari ba.
To insha Allah
La, za ka iya fita talauci. Babban dalili, akwai ɗan shi'ar da ka sani ya fita a ciki. Ga sunan a duniya, masha Allahu barakallahu, sun fita a ciki.
Sosan.
So wannan yana nuna za a iya fita.
Tabbas.
Me yasa kai kaɗai ne zai zama cewa ya kewaye ka? Wannan yana nuna za ka iya fita. So wannan a dunkule, nan gaba a hankali a hankali matsalolin da suke da alaka da wannan, muna da rai da lafiya, iya gurin da yanayi ya bayar zan warware, muna da rai da lafiya, Malam Mustapha.
To Allah ta'ala ya nuna mana. Masu kallon mu masu daraja, da fatan bahasi ya ƙayatar kuma ya amfanar. Insha Allah, a madadin babban bakon mu Hujjatul Islam wal Muslimin a Sheikh Yusuf Umar Judi, ni Mustapha Garba nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.